Al'ummar nan na yankin Tinzawaten na ƙasar Mali ba su jin magana, kuma za a iya kiransu da al'umma masu matuƙar taurin kai.
Pacte d'honneur pour l'unité du peuple de l'Azawad. Nous, responsables des mouvements issus du CSP-DPA, avec la bénédiction des notabilités religieuses et coutumières, réunis en congrès extraordinaire dans la ville résistante de Tinzaouaten, dans la région de Kidal, du 26 au 30 novembre 2024, à l'effet d'examiner la situation socio-politique et sécuritaire au Sahel en général et en Azawad en particulier.
Yanzu duk irin ci gaban da ake samu a cikin ƙasar Mali da kuma kwanciyar hankalin da ake samu da yanayi da ake shiga na son tabbatar da cikakken 'yanci da kuma haɗin kai a cikin ƙasar. A halin yanzu 'yan ƙungiyar nan ta Azawad, wato kamar wanda suke yankin nan na Tinzawaten, sun fitar da wata sanarwa a ranar jiya 30 ga watan 11 shekara ta 2024, inda sanarwar tasu ta yi bayanai abubuwa da dama, inda suka ce a halin yanzu su mazauna garin Tinzawaten kuma masu ƙoƙarin gina ƙasarsu ta Azawad suna fitar da sanarwa da sunan dukkanin wasu 'yan yankinsu da kuma sunan illahirin al'ummarsu gabaki ɗaya, inda suke cewa suna ƙara tabbatarwa da cewa su fa a halin yanzu zaman ƙasarsu suke so.
Considérant le non-respect des engagements contenus dans les différents accords signés par les régimes centraux successifs depuis le rattachement de l'Azawad au Mali, considérant le massacre des civils, la destruction des infrastructures, des moyens vitaux et de l'environnement commis par les mercenaires russes du groupe Wagner et l'armée malienne sous la responsabilité arrogante de la junte de Bamako, ainsi que l'existence de centaines de milliers de familles ont été complètes de tous les régimes du Mali,
Watakam suna so ne ƙasarsu a ware musu ƙasarsu a matsayinsu na 'yan Azawad, a matsayinsu na Tubawa wanda suke yaƙi da gwamnatin nan ta shugaban ƙasar na Mali Assimi Goita. Kuma duk da ƙoƙarin sulhu da ake yi da so a ga ƙasar ta ci gaba ta kuma tafi a kan tsari dawwamamme na cikakkiyar ƙasa kuma haɗaɗɗiyar ƙasa wanda ba wani bambamci tsakanin Tubawa da buzayen ƙasar da ma wasu wanda ba su ba.
considérant l'existence de plusieurs mouvements en Azawad et la nécessité d'unir nos forces pour faire face aux défis, considérant le contexte sahelo-saharien marqué par une insécurité et une instabilité grandissante avec son lot de violations des droits humains contre des civils et des infrastructures sociales dévastées.
Wannan abu dai sai ƙoƙarin abu ake yi, wato kam ana tafiyar maciji ko a ce tafiyar hawainiya, abu yana tafiya yana komowa baya. Idan ba ku mance ba, 'yan kwanakin da suka gabata an fitar da sanarwa akan cewa kowa zai zauna lafiya a yankin shi kuma za a ci gaba da tafiyar da tsarin mulki a ƙasa ba tare da nuna wani bambancin aƙida ko al'ada ba, gabaki ɗaya 'yan Mali ne kuma dukansu ƙasarsu ce, ba su da wata ƙasa wadda ta fiye musu Mali.
Considérant le caractère cyclique du conflit qui oppose l'Azawad à l'État du Mali, considérant les décisions et recommandations des congrès organisés par nos mouvements en vue de l'unité globale du peuple de l'Azawad, conscient que l'union basée sur les fondements de la justice, de l'ordre et des valeurs de tolérance, de coopération, fraternité et défense des droits portés par l'islam est le seul moyen d'atteindre les objectifs nobles et historiques du peuple de l'Azawad.
Kuma babu wani dalili da zai sanya a canza ƙasa ko kuma ƙasa ta koma gida biyu. Dole za a ci gaba da tafiya a matsayin ƙasa ɗaya kuma a ci gaba da tafiya a matsayin abu ɗaya wanda ma'anar abin ɗaya. To sai dai a halin yanzu, kamar yadda kuke jin a wannan sanarwar da wani mai magana da yawun Tubawa na yankin Tinzawatin gabaki ɗaya, inda yake bayani a ranar jiya, wato kam a ranar jiya Juma'a, inda yake bayani, bayanin nashi sam babu lissahi a ciki.
Pour couronner les efforts déployés au fil des temps à plusieurs niveaux par diverses composantes du peuple de l'Azawad et en réponse à l'appel des chefs de tribus, des imams, des leaders d'opinion, des jeunes, des femmes, relatifs à l'unité et à la cohésion sociale.
Haka zalika bayanin nashi sam babu hikima. Duk da yanda hukumomi na ƙasashen wannan guda uku suke so su gani al'ummar gabaki ɗaya na ƙasashen uku ma sun zamo tsintsiya maɗaurin ke ɗaya, ba ma na ƙasar Mali ba, amma su a matsayin su na 'yan ƙasar Mali suna so su gani wannan al'amari bai yiwu ba.
Après consultation pour des échanges intenses et constructifs avec les forces vives de l'Azawad, décidons avec immédiat de la dissolution de tous les mouvements réunis au sein du CSP-DPA, le Haut Conseil pour l'unité de l'Azawad, le Mouvement national pour la libération de l'Azawad, le Mouvement arabe pour l'Azawad, le groupe d'autodéfense Touareg et Touareg Imghad et alliés Gacha,
Inda wai suke wani al'amari akan cewa ana amfani da wasu sojoji na wata ƙasa ana kai musu hari, ana karkashe musu wasu mutane. Su kuma sun sani sam sam ba haka ba ne ba, tunda su suka fara gayyato wata ƙasa ta zo take yaƙi da gwamnati alhalin ba su da damar da za su yi haka. Hakan sanya gwamnatin ƙasar ta Mali ta kwashi sojoji na Azawad a 'yan watannin sojoji na Wagner a 'yan watannin da suka gabata, aka shiga yankin na Tinzawatin domin a kori sojojin nan da aka kwaso na ƙasar Ukraine da ma makaman da ƙasar ta Ukraine ta ba ma ma'aikatan nan, ta ba ma 'yan tawayen ƙasar na Mali, inda suke ƙoƙari su gani sun sanya wannan gwamnatin ta Assimi Goita ta zamo ragaggar gwamnati ko kuma ba ta da iko a wani ɓangare na cikin ƙasar, duk da kuwa ba za su iya hakan ba.
de la création d'une entité politico-militaire portant les aspirations du peuple de l'Azawad au droit de l'autodétermination, dénommée le Front de libération de l'Azawad, FLA.
Hakan ne ya sanya gwamnatin ta Assimi Goita dole ne ta yi amfani da wannan jiragen a 'yan kwanakin da suka gabata. Amma a halin yanzu shi wannan mutumin mai magana da yawun Tubawa da buzaye na yankin Tinzawatin yana cewa wai ana kashe musu 'ya'yansu, haka zalika ana yaƙin su a baibayi, ana yaƙin su a matsayin su na Tubawa kuma cikakkun 'yan ƙasa.
Le FLA a pour objectif de conduire à la libération totale de l'Azawad et la mise sur pied de l'autorité de l'Azawad.
Suka ce wai ba za su lamunci haka ba, dole ne a raba ƙasa a ba su ƙasar su.
En outre, le Congrès décide d'adopter un drapeau dont les couleurs reflètent nos réalités, d'adopter un drapeau pour l'Azawad dont les couleurs reflètent nos réalités, une charte constitutive qui sera élaborée pour définir les objectifs et les principes de l'autorité de l'Azawad.
Inda samsam a cikin wannan bayanin nashi yayi san rai kuma ba gaskiya bace ba. Inda yayi adalci, to ba shakka mu ba mu tsoron kowa kuma dole ne za mu iya fitowa mu yi ma kowa da kowa bayanin abin da yake faruwa. Amma magana ta gaskiya, wannan mutanen su ne suka fara tsokalo rigima, kuma kowa ya sani, kowa ya sani yanda buzayen nan suke, yanda wannan Tubawan suke alfahari da yankin nan nasu ba don komai ba, domin yanki yana ɗauke da arziki daban-daban.
Le Congrès appelle tous les fils de l'Azawad ayant d'autres idéologies à s'ouvrir à l'union dans le but de garantir la stabilité intérieure et la cohésion entre les composantes de l'Azawad.
Kuma hakan ne ya sanya Turawa suke amfani da su domin su gani yankin nan bai koma ƙarƙashin gwamnatin Mali ba, domin su Turawa sun san me yake akwai a wurin, sun kuma tabbata idan dai yana hannun gwamnati to ba za su samu abin da suke so ba, kuma za su ci gaba da amfani da arzikin da yake ƙarƙashin ƙasar ne a wannan yankin lokacin da yankin yake ƙarƙashin 'yan tawaye, domin sun tabbata gwamnatin Mali ba za ta taɓa yarda ba, ba za ta taɓa lamunta ba a rinka kwasar arzikinta ba bisa yarjejeniya ba.
À cet effet, il lance un appel aux Azawadiens de l'intérieur comme de l'extérieur de s'unir autour de cette étape historique, la défendre et la protéger contre les ennemis. Le Congrès lance également un appel à la sous-région, notamment les pays voisins ainsi que la communauté internationale à reconnaître le FLA comme le seul et l'unique représentant du peuple de l'Azawad.
Ko su Turawan France ko kuma Turawan America ko su na Ukraine ɗin, dukansu manufarsu ɗaya ce kuma aƙidarsu ɗaya ce, ba su da wani bambanci, ɗan juma ne da ɗan jummai. Don wanda ka ga yayi abin kirki ko kuma ka ga yayi bai yi abin da yake so ba, to bai samu dama ba ne ba.
Les signataires du présent pacte ainsi que tous les autres membres du mouvement s'engagent à ne tolérer aucun acte ou démarche visant à compromettre l'union portée par le FLA au risque de prendre des mesures qui s'en suivent.
Don wanda ya samu dama sata abu zai yi kuma zai haddasa wuta ta fitina da rigima a cikin yankunan din da suka zauna. Shine abin da ake so wannan Tubawa masu ikirarin su 'yan Azawad ne, masu ikirarin su sai an ba su ƙasar su, Saboda haka mu ajiye hankalinmu, mu kori duk wata aƙida da wani son kai, mu zo mu gina ƙasashenmu. Babu inda aka taɓa kaiwa da rabuwan kai, haɗin kai shi yake samar da komi.
A birnin Abuja, Najeriya, wai domin tantancewa da neman tsaida matsaya guda akan matakin ficewar ƙasashe guda uku daga cikin ƙungiyar ta CEDEAO, cewa da ƙasar Nijar, Mali da Burkina Faso. Jaridar L'Enquêteur ta ce idan kuna tune, a cikin watan Janvier 2024 ne waɗannan ƙasashe guda uku suka sanar da matakin ficewa daga cikin wannan ƙungiya, wadda daga nan suka kafa ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel, AES. Jaridar ta ce duk da irin kai kawo, shiga da ficen neman shawo kan ƙasashen guda uku wadda sabon shugaban ƙasar Senegal Bashir Diomaye Faye ya yi ta yi zuwa Mali da Burkina Faso a kwanukan baya, da ma yawan tura tarin manzanni a cikin waɗannan ƙasashen akan hanyar su ta faɗika tashin neman sake janyo hankulan waɗannan ƙasashe da su hankura su yi zamansu a cikin ƙungiyar ta CEDEAO, sai gashi hakan bata samu ba, inda tun daga wannan lokaci da waɗannan ƙasashe guda uku suka ɗauki matakin ficewa daga cikin ƙungiyar ta CEDEAO, to duk irin zancen da aka zo musu da shi na neman maido su a cikin ƙungiyar ta CEDEAO, ƙasashen guda uku cewa suke a kai kasuwa, ba su ma taya ba, balantana ma su saya. Suka yi ta cewa ba dai CEDEAO ba kai, a su 'yan AES ne, AES dai. Jarida ta ce sai kuma maganar visa dai wannan da ake maganar cewa wato takardar izinin shiga ƙasa. Idan matakin ficewar ƙasashen guda uku daga CEDEAO ya tabbata, sai kuma kaka kenan. Ta ce ya zuwa yanzu dai maganar da ake dai yanzu haka dai babu wata ƙasa guda mamba a ƙungiyar ta CEDEAO wadda ta fiddo manufar tilasta al'ummomin waɗannan ƙasashe guda uku takardar visa, babu ƙasar. Ta ce babu wata ƙasa guda da ya zuwa yanzu da ta yi wannan zance ko take da aniyar yin haka. Ta ce wai sai al'ummomin waɗannan ƙasashen guda uku na Mali, Burkina da Niger sun yanki takardar visa kamun su shiga ƙasar mamba ta CEDEAO. Ta ce sai dai kuma wannan magana ta wannan ɓangare, wato maganar neman sanin wacce ce makomar tarin ma'aikata na ƙungiyar ta CEDEAO, 'yan Niger, 'yan Mali da 'yan Burkina Faso, da ma maganar neman sanin wacce ce makomar gidaje, wato ofisoshin ayyuka na CEDEAO waɗanda ke a Bamako, Mali da waɗanda ke a Wagadugu, Burkina Faso. Da ɗami da menene zai biyo baya akan wannan sha'ani ne kai? Amsa a gaba a jaridar ta L'Enquêteur. Wala kana gani kuma nan malam, makon da ya gabata ministan tattalin harkokin manyan masana'antu da manyan kamfanoni a ƙasar Nijar, minista Saidu Asman, da tawagashi tare da samun rakiyar gwamnan birnin Tawa Umar Tawai sun yi waɗansu ziyarce-ziyarce, musamman ma dai ziyara ta farko a kamfanin sarrafa karahuna na gida dai na Ba da Gishiri, kamfanin sarrafa karahunan gina a garin Ba da Gishiri. Kaga abin kai malam, karahuna bikin soma sayar da karafunan ne fa akai. Kamfanin sarrafa karahunan a garin Ba da Gishiri ya fa soma aiki fa. Karafunan gina fa suna can sai su mulmulowa suke ta yi, kama daga fer de 8, fer de 10, fer de 14, fer de 16, fer de 20, zaɓin da ake buƙata suna can a kamfanin da ba ya an fara aiki fa a lokacin mulkin shugaban ƙasa Cani. Ga kamfani fa ya fara fa, an fara fa ana to malam, wannan so mataɓa ne a cikin tari da kuma jerin kamfanoni sabbi da aka soma ginawa a cikin wannan mulki na shugaban ƙasa Cani. Ga kamfani guda can ya soma aikin shi na sarrafa karahuna da na gina, waɗanda an kuna tunawa a lokutan baya, shekarun baya a Nijar, sai an yi oda daga waje. Ga su a gida fa, gida fa ƙarhe na gina fa, gina sai ba ai. Jaridar Le Sahel Quotidien ta ce daga nan ne kuma tawagar ministan harkokin kasuwancin da tattalin masana'antu na ƙasa Saidu Asman ta kai kuma wata ziyara ta musamman a kamfanin sarrafa siminti duk dai a wannan gari. Dalilin hakan kuma shine na yin la'akari da samun ƙarancin siminti, sha'ani wanda ya sama bayyana a waɗannan 'yan kwanuka. To domin sanin menene ke faruwa, yaya aka yi ake samun ƙarancin siminti a kasuwa, ya sa ministan da kanshi ya tashi da tawagar shi ya kai ziyara a kamfanin sarrafa simintin dan ji da ganewa ido abin da ke faruwa, meye dalili. Ta ce a lokacin da tawagar ministan ta kai wannan ziyara a cikin kamfanin, an tarar da kamfanin na tafiyar da ayyukan shi akan ka'ida daidai daidai da ake buƙatar su, aiki na tafiya daidai. A nan kuma ministan ya ga manyan motoci, tarin manyan motoci masu dakon simintin, ga su nan dukkansu sun zo ɗaukar simintin, ana musu lodi. To me yasa ake samun ƙarancin simintin shine abin tambaya. A nan dai kai dai minista ya ce to abin da ya kamata a yi, ya bincika ya tambaya ya sha'anin sarrafa simintin, production ta ini guda kakane abin yake, aka bashi bayani. Daga nan ne minista ya ce to abin da za a yi daga yanzu, wannan dai siminti wanda aka rage ma farashi, wanda aka yi wa sassaucin tonkin shi 32.5, shine aka ce to daga rana irin ta yau duk ini, tunda ana buƙatar shi sosai, cikin kashi 100 cikin 100 na simintin da ake sarrafawa a ma'aikatar, kamfanin ya ɗau alwashin cewa zai dinga sarrafa kashi In cikin 100 na siminti samfarin 32,5, shi kuma wancan samfarin 42,5 za a dinga sarrafa kashi 10 cikin 100 duk ini. Minista ya ce to wannan tayi, a dinga yin haka saboda ana sa a biya bukatun al'umma. Kuma dalilin da yasa aka sassauta farashin simintin nan fa, in kuna tuni, shekaran nan fa a damuna an samu faduwar gidaje. Jama'ar ƙasar nan sun yi fama da al'amuran ambaliyar ruwan damuna, gidajen jama'a sun faɗi. Akan haka ne shugaban ƙasa Cani ya ce a yi tunani a ga yadda za a yi a ce an samu sassaucin farashin siminti a ƙasar nan fa, a rage shi. Shi dai wannan 32,5 aka yi wannan ragowa, alhamdulillah, jama'ar ƙasa suka ta da albarka akan wannan mataki, suka yi ta wa shugaban ƙasa Cani godiya. To kuma sai a ce ana tafiya ana ga cewa simintin babu shi a kasuwa. Minista ya ce to wannan bincike za a yi. Aka shiga bincike har aka gano cewa dai akwai 'yar ƙasa ana fa sarrafa siminti kuma ana ɗauko shi ana fitowa da shi. Har ma aka ce to fa in an gano cewa akwai masu ɓata tafiyar nan fa, masu neman kawo cikas akan wannan sha'ani, doka za ta yi aikinta, hukunci zai biyo baya akan koma wane ne. Waɗansu majiyoyi ma na cewa tuni aka fara hukuncin. To wai jama'a kuma dakata, wai kai ku dakata, haba kai. Wai ina aka kwana? Me ke faruwa ne? Yaya ne ake ana jin shiru, babu wani bayani da aka soma tun farko a game da tafiyar ayyukan binciken almandahana da wasoso ko rummace da aka yi da dukiyar ƙasa, wato aiki wanda ya rataya a wuyan Kwaldef? Jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ke cewa yaya ne aka yi ba ajin ɗuriyar sakamakon aikin hukumar Kwaldef, irin da yadda hukumar ta soma yi tun tashin farko. Kaji ta ba da sakamakon cewa ga abin da aka karɓo akan ayyukan da take yi na karɓo wa ƙasa alhakinta ga hannun mayan ɓaran ƙasa. Ta ce shugaban ƙasa Cani da kanshi ne fa aka ji yayi magana a kwanukan baya cewa ya ba mambobin hukumar ta Kwaldef wuƙa da nama su yi aikin su ba race akan ka'ida. Har ma ya ce aikin su aikin su ne, ba zai shigan ma kowa ba, balantana ma ya kare wani mutum ɓarawo na ƙasa in dai yayi satai ba sani ba sabo, in ji shugaban ƙasa Cani. To amma ta ce kuma kakane aka yi a kwanan nan ake jin shiru, ba bayani, ba sakamakon aiki, ba a bayyanawa. Ta ce a hakan wa al'ummar ƙasar Nijar ba ta iya gano cewa ana aikin binciken nan fa, ana aikin binciken 'yan handama, ba fa iya ganewa in dai babu bayani. Ya kamata da yadda aka fara aikin nan tun farko, in ji jaridar, a dinga bayyanawa dalla dalla lokaci zuwa lokaci. Mu 'yan Kwaldef mun kama kaza, mun cabko kaza, a ce an kama, an caɓo, an tattaro, me aka samu, nawa aka samu, da ina da ina aka ce ko sa aiko sanin kowa ne, ba wai wurin binciken ne babu ba. Ta ce akwai tarin sharɓa sharɓan dosiya suna nan wa kasammai, kuma a yi shiru, ba ajin magana, ba ajin bayani. A ta ce ƙara a motsa a Kwaldan. Ba ni na faɗi ba, jarida ta faɗi. Up up ya kaji ainan kuma gata. Yo to ka gani ba, to kaga hoyar da ake so, kaga hoy menene mallam? A'a, jaridar Le Courrier ce ta ce ana haka kau kana gani a ofishin ministan tattalin arzikin ƙasa ga labari na baya bayan nan fa cewa ake ga alama gwamnatin ta soma maido hankulanta a fannin da ya shafi biyan kuɗin bashi na gida, saɓanin mai da hankali ga biyan kuɗin bashin waje. Ta ce 'yan kasuwa, 'yan kwangila, albishirinku, saboda wani labari ne ke cewa wai gwamnatin ta karkato hankalinta a fannin biyan kuɗin bashi na 'yan kwangila da sauran 'yan kasuwa masu bin gwamnatin bashi na kuɗaɗe. A ai ƙara ai haka kai, ƙara ai haka, saɓani da aka gani cewa ana ta yi a kwanukan baya, aka ta biyan kuɗin bashin waje, alhali ko a nan gida ana nan, a nan gida ga a nan gari ya sa santir, 'yan kasuwa da 'yan kwangila sun zira ido suna zaman jiran gawan shanu. Antuka ta ce dai kai ga dai yadda ake zance dai kai, ina ga dai sannan yanzu dai kai haba hankulan gwamnatin sun karkato gida ƙwarai kau. A biya kuɗi kai, a ba da kuɗi, a biya kuɗi gida ta yadda za a samu ma al'amurra su warfaɗo.